Karatunka da za ka yi, kana da minti 15. Saboda malaman suna da yawa. Akwai Malam Auza'i idan ya zo insha Allah ta'ala shi ma. So kuma akwai bayanan barista, kun ga bai kammala ba, wanda jiya, wanda insha Allah ta'ala sai muka ga to gwanda mu dan kakkasa a samu minti 15 5, mafi tsanani dai kar a wuce minti 20 gaskiya, ta hanyar da za a yi bayanai haka saboda sha'ani na lokaci da kuma lokacin sallah insha Allah. Allah ya mana jagaba. Bismillah malam, fal tatafaddal mashkuran wa ma'jura. Na'am. Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق، ذي النعم الواسعة الغزيرة والحكم الباهرة الكثيرة. ثم الصلاة مع سلام داعم على النبي القرشي الهاشمي، وبعد. ورضي اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وأنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, kamar yadda malam ya gabatar, da mu gabatar da abin da ya shafi takaitaccen nasiha akan wannan maudu'i mai faɗi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haɗa fiskokinmu a aljanna kamar yadda yake haɗa mu a irin wa'innan majalis masu albarka wanda ake da hadafi na tabbatar da sunna da yaɗa ta da kuma nisantan san zuciya da bid'a. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. To, malam ya bani minti kaɗan, minti 15. Kuma wannan topic ne wanda yake mai faɗin gaske. Wallahi idan aka ba da awa 5 ba zai isa a tattauna ba. Ko da jiya ɗan uwana Malam Musa na ga yanda yayi, yana so yayi karatu amma bai yi ba. Sai ka fara sai kaga kuma an ce time ɗin yayi. Shi yasa na zo da kusa da ni in gani. Amma minti 15 malam, to bari dai ayi abin da ya samu. A maudu'in shine ba a sunna sai da sana'a. Annabawa, salihan bayi da dukkan wani mutumin kirki, har da ma wa'inda ba musulmai ba, wa'inda suke da hadafi, sukan yi riko da wani abu wanda suka ɗauka a matsayin sana'a da zai dinga kawo musu abin shigowa don su rayu cikin ‘yanci. Domin duk wanda baya da sana'a fa ba zai iya rayuwa cikin ‘yanci ba. Idan baka da sana'a ba zai yi ba, komai ba ya yiwuwa, saboda za ka kasance cikin abin da ya shafi keji ne, cikin kurkuku, cikin wani matsi. Matsi in the sense that duk abin da kake so ka yi, kana fa lissafin inda abincin ka yake zuwa. Wanda yake dan san maka abinci, idan har ka kuskura kai wani abun da ba shi yake so a ransa ba, ko da abun Allah na so, a tunaninka zai hana ka abinci ko kuma ba za ka samu da ka samu ta wajensa ba, to hakan zai hana ka yin abin da ya kamata. Allah subhanahu wata'ala ya tsara rayuwar nan gaba ɗaya. Da ya tsara ta, sai ya ba mu dama akan kowa ya je ya riki sana'a na abun da zai bashi abin shigowa yau da gobe. Allah madaukakin sarki shi ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, cikin Suratul Mulk, yake cewa: huwa allazi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha. Sai ce mene? Wa kulu min rizqi. Allah madaukakin sarki da ya halicce ku ya shimfiɗa muku ƙasa, sai ya sanya arziki da yawa a cikin ƙasa ɗin, a sassa daban-daban. Sai Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku yi balaguro, ku tafi, ku yi ƙoƙari da ƙarfin da Allah ya baku, ku shiga dukkan wani sassan wannan ƙasa tasan, ku nemi arziki, ba ku roki wani arziki ba, ba ku dogara da wani ba. Domin duk lokacin da ka dogara da wani, to wallahi ba za ka samu damar yin har addinin ka ba ma.
Duk da malam ya bani minti 15, amma dan so in yi magana akan wani wanda ya jima yana kwanakin nan ina ganin abubuwa da yawa suna trending akan yana iya ƙoƙarin sa ya ga ya zaƙulo kurakuran malam, wanda ko da ke babu lokaci, shi yasa wani lokaci in aka sa maka lokaci sai abubuwan su a distorting abubuwan da kake so kai. A cikin na bibiyi social media ko dan ga karatunsa su ɗaya guda ɗaya, saboda in cire kurakurai kaman guda 100 irin wayannan kurakuran da yake cirowa din, wala na rasa. Har kiran wasu wanda nake tunanin da iya samun karatunsa guda ɗaya a wajen su na nema, wallahi ban samu ba. Domin idan ka ci da ka bibiyi tuntuɓen harshe da kurakurai na mutum ne, duk duniya ba wanda zai sha, wallahi. Wallahi babu wanda zai sha, babu wani a duniya da zai sha. So amma dai ba na son yi magana akan wannan saboda babu lokaci. Amma na so a ce na mun samu dama na warware abubuwa. Ko da yake albishirinmu an ce ‘yan uwansa da shi sun taru suna rubuta littafi akan kurakuran Malam Jamil. Allah ya fito da littafin nan. In dai littafin nan ya kai shafi 3, sai mun cire kurakurai 100 a ciki, insha Allah ta'ala. Ina ce irin wannan kurakuran Allah kawo su. Na ga abubuwa da yawa wanda na so a ce na dan masa nakadi kaɗan, amma ba zai yi ba. Shekaran jiya na ga sa akwai magana da malam yake faɗa lokacin da ya ɗan yi wani abin na a masallacin Idi da ina ganin yake magana akan Sheikh bin Baz. Wacewa da malam yake cewa Al bin Baz shine kuskure a wajensa. Ce ya san waye bin Baz kuwa? Ko da ke ba mu san wani bin Baz yake faɗa ba. In dai har bin Baz da muka sani, Abu Abdullah Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Abdurrahman ibn Muhammad ibn Abdullah Al bin Baz shi kake nufi, to an faɗa haka ba kuskure ba ne. In ana son a iktisarin magana sai a ce bin Baz, kowa sai ya gane. Ka je ka duba tarihinsa. Ko ba wanda ya rayu a shekara na hijira 330 da ina ganin 1330 ne ko wanda ya rasu 1240, ina ganin rayuwarsa kenan, ko in ba na manta ba, around 1912 to 1999 ba kwanan nan ai bai jima da rasuwa ba. To in dai wannan kake faɗa, ka je ka bibiyi waye shi da wasu abubuwa. Saboda yanayin lokaci ba na so karin ya zamto ina hanzari, amma dai mun ajiye wannan a gefe, ya ci gaba. Kifi yana ganin ka mai jar koma, idan ba tsaro ba ka fito ka yi karatu, ka fito ka yi karatu. Allah ya tsare mu. Sana'a abu ne wanda yake dole, ya uwa. A matsayin mu na ɗalibai, wajibi ne mu yi riko da wani abun da za mu dogara da kanmu. Wannan abubuwan da suke duk sakamakon wani lokaci rashin abun yi ne. An taɓa mai gidana, a wajensa nake samun abun da nake samu, to zan iya ƙoƙari in kare shi ko ma akan menene. ‘Yan uwa matasa, ‘yan uwana musulmai, ɗaliban ilimi, mu yi ƙoƙari mu nemi abin yi, mu dogara da kanmu. Ba a addini sai da sana'a. Hatta annabawan Allah, Allah Maɗaukakin sarki yakan koya musu sana'a idan ya turo su. Ba a taɓa turo wani annabi ba face yana da sana'a. Kai da daga cikin complaint da mushrikai na baya suka yi, suka ce ya da Allah ya turo annabi kuma ya bar shi yana cin abinci yana zuwa kasuwa. Ba sana'a ba kenan? Ku ji abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa akan Annabi Dawud da ‘yan uwansa Annabi Suleiman da sauransu. Me ya ce? Wa 'allamnahu sana'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum. Allah ce fa hal antum shakirun? Allah ce muka sanar da shi, muka koya masa sana'an kera kayan silke da kayan da ya ba kariya lokacin yaƙi. Ƙarshe Ubangiji Allah ya ce fa hal antum shakiruna, shin ba za ku kasance masu godiya ta hanyar neman sana'a ba, ku dogara da kanku? Ayoyi ba la tu'addu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, duk abin da kake yi, ka yi ƙoƙari ya zamto kana neman halal, kana neman na kanka. Allah Maɗaukakin sarki dai buɗa ma kuma da ka samu, musamman idan kana turba ta addini, ma'ana kana ƙoƙarin riko da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai barka haka ba. Amma matuƙar ka ƙi ka riƙe sana'an da za ka yi, ko a islamiyya za ka koyar, sai an walakanta ka. Sana'a dole ne. Duk wanda bai da sana'a In dai har na son yayi wani abun da na alkhairi ne, to fa wala ba zai iya yi ba, domin za sa shi a gaba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisi, yake cewa: "Ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah." Sai Annabi ya ce: "Wala ta'jaz." Ka yi kwaɗayi, ka dage, ka yi ƙoƙari akan abin da zai amfanar da kai, akan abin da kai da ka nema da kanka, Allah sai ya taimake ka. Sai ya ce sai ka dogara da Allah, ka nema taimakon Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Wala ta'jaz." Kar ka gajiya, kar ka zamto rago, kar ka zamto mai jira sai an bani, kar ka zamto ɗan raraka. Duk lokacin da ya zamto jira kake a baka, to fa ba za ka kasance cikin yanci ba. Ina yawan maimaita, ba za ka zamto cikin yanci matuƙar kana jira ne sai an baka kafin ka rayu. Saboda haka Annabi ce kai ƙoƙari akan abin da zai amfana da kai, domin illan shine duk lokacin da baka da wani hanyar da wani abu zai shigo maka, to da ka kasance ko dai ka je ka roƙi wani ya baka, ko kuma ka dawoma cikin kaskanci, wanda ba zai yi ka rayu babu abun tasarrufin rayuwa ba. So dole sai ya zamto dai sai ka je ka roƙa. Roƙo kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Shi yasa ake cewa al-mu'minul qawi, mu'mini mai ƙoƙari, mai ƙwazo, khairun wa afdal min al-mu'min ad-da'if, ya fi alkhairi, ya fi falala sama da mumini wanda yake na da rauni. Duk da dai wa fi kullin khair, amma kuma wanda yake da ƙoƙari wajen tashi ya nema na kansa ya fi alkhairi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu roƙo dan ya ƙarfafa mana gwiwa akan sana'a. Hasali ma ya ce man sa'ala nasa takathuran, masu yawan roƙon mutane, wanda ke yawan roƙon mutane, mai yawan jira a bashi, kullum na kwaɗayin abun hannun mutane, Annabi ke cewa ya taƙaita ko ya ci gaba, amma ya sani yana roƙon wuta ne makansa. Duka dan a nuna maka cewa kai ƙoƙari ka tashi ka nemi na kanka, Allah zai baka. Babu wani wanda wayonsa ne ko dabaransa ko hikimansa yake sa ya samu wani abu, amma riko da sababi abu ne wanda ke wajibi a musulunci. Shi yasa Allah subhanahu wataala da yake bayani sai yake cewa ka tashi ka tsaya tukunna ka dogara ga Allah, Allah sai taimake ka. Fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Idan kai azuma, ka riƙe sana'a, ka riƙe abin yi, sai kai dogaro ga Allah subhanahu wataala. A ga tun yanzu an fara nuna mun lokaci. ‘Yan uwa, da kan ɗalibai har zuwa iyayenmu malamai, dan Allah mutum ya yi ƙoƙari riƙe sana'a. Aka ce sana'a, ba a raina sana'a. Ɗinkin hula sana'a ne. Duk wani abun da za ka yi ya kawo maka income sana'a ne. Ka shiga kasuwa ka nemi arziki sana'a ne. Balle yanzu sana'o'i sun yawa. Ku duba tarihi, dukkan sarki sai da ya nuna mana suna sana'a. Annabi Nuhu ba kafinta ba ne? Kafinta ne. Haka ya tabbata cikin hadisi, ya kasance kafinta ne, kuma tarihi ma ya tabbatar da haka. Ba shi haɗa jirgin Annabi Nuhu ba, har izgili ake masa. Amma sana'a ne, ka riƙe sana'an da za ka yi. Shi yasa alhamdulillah, Allah ya ƙara albarka wa matasan sunna, dukkan muna da sana'a, kowa da sana'ansa. Ni ɗin nan dai kafinta ne kuma likita. Ga barista jiya da ya mana karatu, barista ne kuma lebura ne da sana'ansa, yana tiles da wasu abubuwa da yawa. Saboda haka kowa na da sana'a a cikinmu, kuma muna ƙara ƙarfafa ma 'yan uwa gwiwa, don Allah a kama yin sana'a. Idan ba ma sana'a, mu ma za mu kasance irin wa'incan. In muka ga wannan gwamnatin ta kibe, sai mu koma bayan wancan. Idan da taɓa mai gidanmu, sai mu yi ƙoƙari mu kare shi, domin in ba mu kare shi ba, ba mu ba shi kariya ba, to fa za a samu matsala, abincin mu dai tsaya. 'Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu ɗan yi riko da sana'a da ɗan abun da za mu ringa tasarrufin rayuwarmu da shi. Haka nan malamai, shi zan ce abun na da yawa, amma lokaci bari ishe mu ba. Ya ku 'yan uwa, ko koyarwa kake a Islamiyya, ko Abuja za ka tafi koyarwa Islamiyya, ka yi ƙoƙari ya zamto ɗan sana'anka a hannu. Amma ɗinkin hula ne, amma aiki ne, amma wani abu ne, kar ka kuskura ka ce da ka dogara da wani abun da ba abin dogaro ba ne shine hanyar abincinka. Ba zai yi ba. Ba a da'awa sai da dawa, in ji malaman maka suka faɗa. In babu dawa kuma da a shiga ina? Da a shiga dawa.
Shi yasa da yawa suka shiga dawa yanzu. Ka hau media ka gani, wani wanda bai da alaka da ilimi ma sai ya ɗauki, sai ya kama sharhi akan wani wanda ya san ya fi shi, don kawai ya kare wanda yake samun abinci ta ɓangaren sa. Ina gaya muku, wa'innan masu rubuce rubutan banzan abin da suke kenan, rashin aikin yi. Ana nuna mun lokaci yayi, amma malam, ina roƙo dan Allah, ko ba yau wata rana a ba mu dama a ba da topic na musamman akan irin wa'innan mutanen, saboda abun yana bakanta mu rai. Duk da wani lokaci yanda malam yayi da sauran ƴan uwa kuka yi daidai ne. Best answer to a fool is just a silence. Silence is the best answer to a fool. Amma wani lokaci alala ya jahalanna ahadan alaina, sai mu masa abinda, amma su malaman su basu sai ta yi. Akwai ƙanana ƙanana irin mu. In Allah ya yarda, in littafin nan ya fito, rana musamman da a ware mana mu zo mu yi, da mu je kasuwa ko nawa ake da mu siyo. Ai muna da sana'a, da mu siyo, da mu buɗe. Kuma ina gaya muku, da ku gani littafin kirki ma in aka hau da ayi shari ka gani. Wanda ya kanta Tamamul Minna ya ga me Imamu Albani yayi. Littafin kirki ma kenan, ba da littafin da ba Allah aka nufa da shi ba. Allah ya datar da mu. Yayan uwa, duka wannan rashin sana'a ne, rashin abun yi ne. Duk abin da muke yi, mu yi ƙoƙari mu samu wani abun da damu dogara da kanmu, sai ya zamto mu damu rayu cikin yanci. Babu wani wanda idan baka yi riko da shi ba, ko in ce in baka dogara da shi ba, ba za ka rayu ba. Matukar ka riƙe sana'a, wallahi Allah ya yi alƙawarin zai taimake ka, za ka samu abin da za ka ci. Amma idan har maula za ka yi, in dai har kare mutum za ka yi akan ko gaskiya ko shin gaskiya saboda abincinka, to duniya tana nan. Allah madaukakin sarki ya ba mu kowa equal chance. Abinda malamai suke gaya mana, dukkan mu ƴan adam Allah ya ba mu equal chances ne. Duk da Allah yana da ya sani a ilimin sa na gaibi kowa da arzikinsa, amma ya ba mu kowa dama iri ɗaya. Kawai wanda zai amfani damar shine wanda ya utilizing wannan dama din. Saboda haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da damar da Allah ya ba mu ta hanyar neman abin da za mu ci ta hanyar halal. Ƴan uwa masu albarka, abu na ƙarshe da nake so in faɗa shine, dan Allah mu yi ƙoƙari mu nemi sana'a, mu sauke girman kai. Kowa ya nemi abin da zai yi, musamman masu alaƙa da addini. Mu yi ƙoƙari mu nemi abin dogaro da kai. Kar mu ji cewa tun da ni wane ne ba je kasuwa ba, ko ni wane ne ba yi kaza ba, dan jira in gwamnati ta ba da commission dan samu. Wannan problem ne. Shi yasa ake samun kidnappers, shi yasa ake samun bandit, duk rashin abun yi ne. Mutum na da abun yi ba zai kawo mutum ya ce ya kawo masa kuɗi kafin ya sake shi ba, a rashin sana'a ne. To kamar yadda akwai bandit a cikin ɗaliban ilimi akwai bandit. Zai yi ƙoƙari, yi ƙoƙari ya kwakulo wani matsalan wani wanda ya san malamin sa da matsala da shi, ya kwakulo, ya kwakulo, sai ya ƙoƙari ya sa a media saboda malamin ya gani ya ce a'a, yayi ƙoƙari, ya zo ya masa kyauta. Amma dan Allah, abu na ƙarshe nake so in gaya mana, bayan ku duba abin da mutanen nan suke yi, ga wancananka irin su Three Idiot da sauransu, ku duba irin kwaban da suke yi ba. Duk kai baka da lokacin da zaka ɗebo matsalolinsu, kurakuransu da abubuwan da suke yi, sai wanda yake ƙoƙarin ya tabbatar da sunna a iya fahimtansa. Kai shine wannan da aka ce masa mutunci, da ka bai iya larabci ba, da ka iya bai karanta abu kaza daidai ba, da ka rubuta littafi a kansa, littafin da ke cike da jahilci. Allah ya tsare, Allah kuma ya datar da mu. Yan uwa, mun so mu yi karatu akan abin da ya shafi babi na sana'a, saboda hadisai da yawa suna bakin wannan magana din. Sannan ayoyin Qur'ani mai girma suna nan da yawa, salihan bayi, amma babu lokaci. Imamai mun kan tarihin su, Imamu Nafi, Imamu Qalun, Imamu Warsh, Imamu Ham da sauran dukan su zaka samu daga mai sai da mai a garin Hulwan ne, sai ka samu wannan kaza na kaza, duka haka suke. Allah ya datar da mu. وما كان في هذا من خطأ أو نسيان أو سوء أدب فمني ومن الشيطان، وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون به إلى الجنة ويرمى في جهنم به في جهنم. وما كان من توفيق فمن الله وحده. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.
To Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi Malam Aliyu Adam Ali, wanda aka fi sani da Malam Babangida. Allah ya saka da alkhairi. Likita ne na dabbobi kuma ɗalibin ilimi ne. Kamar yadda jiya abokinsa wanda ya fara karatu na farko, shi kuma barista ne. Malam Baban Musa ba barista ne, kuma bayan haka kuma yana aikin tiles kuma again. To kaga tafiya ta yi daidai kenan. Don hadafin da muke fama, muke fata Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana gaba shine mu samu ɗaliban ilimi, malamai masu sana'a, masu dogaro da kansu, masu dogaro da Allah da dogaro da kansu. To kaga insha Allah ta'ala jilin da ta canja. Amma matukan aka samu ƴan raraka, bambadawa, ƴan kafa kyamara a biya su, ha to musulunci wannan ba abin da zai amfana da su. Shine sai dai su yi ta ƙoƙari hanyar da za su yi kullum su dai su samu abin da za su ci. Ƴan akala kenan, akwai abinci? Eh, ya za a yi a ci abinci? Su dai akwai shinkafa, za a raba taliya, akwai makaroni, in dai akwai wannan to fa lillahi alhamdu. Su koma me za a yi duk ɗaya ne a wajen su, in dai akwai taliya malam, to fa lillahi alhamdu. Allah ya sa mu dace. Insha Allah ta'ala za mu tsallake Malam Sirajo, za mu ɗauko Malam Yusha'u ya zo ya mana bayani akan kaɗe-kaɗe da raye-raye da ake so a shigo da su cikin harkan addini, me matsayinsa a addinin musulunci. So Malam Yusha'u yana da maudu'i ne mai taken kaɗe-kaɗe da raye-raye ba sa cikin karantarwan sunna. Na akwai waɗanda su suna ganin su ahlus sunna ne, amma suka tashi su ma aka zo babin yabon annabi, he kaga mutum ahlus sunna ne amma ana samun wannan kaɗe-kaɗen yabon annabi a cikin wayansa kuma da kiɗa. Shi kuma annabi ba a yabonsa da kiɗa. Shine, amma ba laifi kai waƙa mai kyau wa annabi, ka shirya waƙa mai kyau, amma maganan kiɗa da annabi ba sa haɗuwa. Kiɗa da annabi ba sa haɗuwa. Ana haka abin yake. To insha Allah ta'ala malam, Allah ya maka jagoranci, Allah kuma ya samu dace. Bismillah Malam Yushau, bismillah. Na.
Alhaji bayanai kan na gagara sha'awa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا وإياكم من البدع والضلالة. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, ina karanta mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu iko muka haɗu a wannan masallaci mai albarka domin gabatar da muhadara mai taken "Sunna hantsi leƙa gidan kowa". Eh, da gaske sunna hantsi leƙa gidan kowa ne. Muna fata a jihar Bauchi sunna sai ya je wani gida a ƙofar Gombe. Sunna ba dai tsaya ba, sai ya je wani gida a kan roundabout ɗin da yake Central. Da izinin Allah, wannan shine abin da muke fata. Ai hantsin ne kuma dai leƙa gidan kowa insha Allah.
Ba dai tsaya kawai a wuri ɗaya ba. Ai duk wanda yake Bauchi in ya kalla kawai ya san sunna na ci gaba. Kai, ba yadda za a yi ɗalibai su zauna suna ta karatu haka, kuma duka a ce ma ahlus sunna ne, kai tsammanin ba gobe mai kyau. Ai ka yaudari kanka, kai ma ka san ka yaudari kanka. So an bani maudu'i wanda gaskiya ni ma dan iya ce lokacin nan kawai dai ai haƙuri. Amma wai in an ce a ce abu, to dai ba makawa da a ce din. Allah ya ba mu ikon faɗan daidai kuma tabbatar da mu akan abin da yake na daidai. Gaskiya 'yan uwa, kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe ba musulunci ba ne, sai dai ana sa shubuha ma mutane, ana jefo shubuha cikin mutane da abin da aka yi istisna'i na abin da yake na waƙe-waƙe ko kiɗe-kiɗe da wasu hadisai. Shubuhohi ne wanda sun kai kusan guda shida, wanda da su ake yaƙan mutanenmu, ake yaƙan tunaninsu akan dawo da su kan abin da yake na kiɗe-kiɗe. To kiɗe-kiɗe ba addini ba ne. Gaskiya tsakani da Allah, yana da kyau da yawanmu mu waye mu fahimta wannan karatun da aka ce kiɗe-kiɗe ba addini ba ne, zai shafi ustazun da yake zaune a nan yake jin wa'azi. Zai shafi matan da take a cikin gidanta, zai shafi 'yan ɗariƙo, zai shafi dukkan wani ɗan bid'a. Wannan karatun zai shafi kowa da kowa. Don wallahi ina tabbatar muku, matsalan kiɗa ya kai har a cikin sallah muna samun matsaloli da mutanenmu. Mutum ya zo masallaci da wayansa ya fitine ku, ya hana ku nutsuwa a cikin sallan ku, ya ɓata muku rai da kiɗe-kiɗe a cikin wayansa. Kaɗai a yi sallah ne a sa a silent, amma abin ya gagara. Shi kuma duk wanda yake mai tsoron Allah, wanda yake mumini, duk sanda ya ji abin da yake na kiɗa ko ya ji wani abu na kiɗa, to yana ɓata masa rai, yakan ɗaga masa hankali, ya ji bai ji daɗi ba, sabida abubuwa ne guda biyu wadda ba su haɗuwa a zuciyar ɗan adam. Kiɗa da abin da yake na zikiri da karatun Alƙur'ani ba sa haɗuwa a cikin zuciya guda ɗaya. Shi yasa dukkan mutumin kirki yana da wahala ƙwarai da gaske ya ji kiɗa bai ji ransa ya ɓaci ba, bai ji abin bai ji daɗi ba, saboda abin da ake samun nutsuwa da shi shine zikirin Allah. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Yana da kyau musamman menene kiɗa, sannan meye waƙa ɗin. Kiɗa da waƙa suna tafiya ne kusan ana cewa ɗan juma da ɗan jummai. In na ce ɗan juma da ɗan jummai, ba sa rabuwa. Don yanzu ka san an kai mataki saboda iskanci na mutane. An kai matakin da mutum yana iya shiga studio ya dinga yin dariya, a sama dariyan kiɗa ta zama waƙa. Yana iya shiga studio ya dinga yin kuka, saboda dai mutane dole sun tafi wuta. Ya dinga yin dariya, ana sa ma dariyan kiɗa, yayi kuka, a sa ma kukan kiɗa. Wai dai menene manufansa? Shine da dole sai an halakar da al'umma ko ya halakar da al'umma. Baya da fasahan da zai waƙan ma, waƙan ma ba fasaha, ba dabara, ba hikima a ciki, amma dai dole sai yayi. Malaman Larabci sun yi ta'arifin abin da yake na waƙa, wanda gaskiya in na tsaya wannan ta'arifin zai cinye mun lokaci. Akwai yanda nake so na je. Na farko, hukuncin waƙa a cikin musulunci hukunci ne wanda malamai da yawa sun tattauna akan abin da ya shafi kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, wanda daga cikin shubuhan da nake jin da yawa yawan malaman da suke halalta abin da yake na kiɗe-kiɗe suke kawowa, wanda ya fi yawo a cikin al'umma, shine sai su ce ba da ka samu aya ba, ma'ana nassi sarihi wanda ya fito da abun a fili akan cewa an haramta kiɗa da abun da yake na waƙa, ba da ka samu ba. Sai mu ce a kai ba ka yi karatu ba ne. Karatu ne ba ka yi ba, da kaga gurin. Inda ka yi karatu da kaga gurin. Ba yadda za a yi ka zo ka ɗauka kawai abu ka faɗa da ka, kuma ka ce kana son mu gamsu. Wallahi ba za mu gamsu ba sai ka kawo hujja. Ƙa'ida ne ka kawo hujja. A gurin malamai, abin da yake na Hukunci akan abin da ya shafi kiɗa ba a wuce ayoyin nan guda biyu. Duk wanda zai yi magana akai yakan yi magana da wa'innan ayoyi guda biyu, sannan ya biyo baya da hadisi, hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Abu Dawud ya rawaici hadisin da kuma Imam Bukhari ya rawaici hadisin. Kai tsaye ma jiya Malam Baba Musa ya fara mana bayani da gaske akan Imam Bukhari. Bakin cikin ƴan kamisho muke cewa, bakin cikin ƴan ƙalaƙato. Ka san duk sanda aka ce Bukhari ko aka ce Muslim, to fa daga wannan lokacin ɗan ƙalaƙato idan sai kan zare, saboda ya san baya da mafita. Ai kun san ba raddi ba addini ko? Allah ya sa mu dace. Aya na farko, ayan cikin Suratul Luqman da Allah madaukakin sarki yake faɗa: wa minan nasi man yashtari lahwal hadith liyudilla an sabilillahi wa liyudilla an sabilillah bighairi ilmin wa yattakhidhaha khudwa. Allah madaukakin sarki ya ce daga cikin mutane man yashtari lahwal hadith, akwai wanda suke sayan yashashshen zance da kuɗin su, liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin, domin su batar da mutane ba tare da ilimi ba, wa yattakhidhaha khuzwa, kuma su riki wannan abun yin izgili. Wallahi malaman tafsiri idan ka bi a wannan ayan suka ce kadai in ka kalle ta kawai da ido da bayanin da Allah madaukakin sarki yayi, malaman tafsiri sun kai makura wajen yin fassara daidai da suka ce abin da ake nufi da lahawul hadith, yashashshen zance, shine algina wal ma'azib, kiɗa da waƙa, kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Man yashtari lahawul hadith, abin mamaki kaga mahaifi shine yake zuwa ya siyo ma 'ya'yansa abin da za su zo suna jin kiɗe-kiɗe, baya bincikan wayan 'ya'yansa, baya bincikan wayan iyalansa. Na ce muku karatun da ya taɓa kowa, matan da take cikin gida ma dai taɓa ta, dai taɓa kowa. Ya siyo ya zo ana sawa, ana yin wannan kiɗe-kiɗen, ana yin abin da aka ga dama a cikin gidansa. Kuma duk ya zo ya zauna yana ce shi ahli sunna ne, an kuma karantar da shi wa'innan ayoyi, ya kuma karanta tafsirin malamai, ya ji ya ce na'am, ya tashi babu aiki. Kaga an samu matsala. Allah ya sa mu dace. Daga ciki manya-manyan malaman tafsiri wanda su ma ba na yi dogon sharhi akai ba, saboda ina ta daɗa tattakura ni ma abun ne, ai haƙuri. Abdullahi dan Mas'ud, wanda shine har ya rantsuwa ya ce wallahi abinda ake nufi da lahawul hadith shine waƙa, kiɗa da waƙa. Abinda ake nufi kiɗa da waƙa. Akwai maganganu guda biyu, maganganun malamai dangane da abin da ya shafi kiɗa, wanda wannan kaɗai ya isa ka kalli maganan a matsayin ka guji abin da yake na kiɗa. Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce, Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya kawo maganan a cikin Igathatul Lahfan a shafi na 195. Idan ka duba yayi magana a ƙarƙashin ayan wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Ya kawo wannan maganan Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ya ce algina yumbitu nifaq fil qalb, ita waƙa tana tsirar da munafinci a cikin zuciya. Jin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe na tsirar da munafinci a cikin zuciya. Ai kun san ana ce jajayen munafikai ko? To in ta ɗauro, in ka nutsu, in da ka je ka bi gidajensu, da aka samu hala suna jin kiɗe-kiɗe ne. Allah ya tsare mu. Na biyu, akwai maganan Imamu Malik ibn Anas, ya ce inna ma yaf'aluhu indana al-fusaq. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa Jami'u li Ahkamil Qur'an ya kawo, ya ce me ya kawo wannan maganan Imam Malik din cewa wa'inda suke aikata a wurinmu, in kaga mai kiɗa da waƙe-waƙe, to mafi yawanci fasikai ne. Za ka ga fasikai ne. Dalili shine kiɗe-kiɗe yanda ya kasance a rayuwarmu a yau.
Yaya kiɗe-kiɗe ya kasance a cikin rayuwarmu a yau? Ya haƙuri Malam Yusuf, na kana ta ɗaga mun lokaci. Gaskiya da ka bari in yi wannan bayanin. Saboda mahimmancin bayanin. Kiɗe-kiɗe a yau ya taho a cikin al'ummarmu, ya zama mana fitina. Ta yadda mafi yawancin kiɗe-kiɗenmu, in da a kawo hadisan da malamai suke sa shubuha wajen halalta kiɗe-kiɗe, to wa'in duk shubuhansu sai ka ture da hujjojin kiɗe-kiɗen da ake yi a yau. Kowace shubuha ne suka kawo sai ka ture. Ya ce kiɗe-kiɗe a wannan lokacinmu, ya ce mafi yawancin kiɗe-kiɗe yana faruwa ne a wuraren auratayya. Ba haka ba ne? In an zo auratayya a sa kiɗa, ka ga yarinya tana rufe idonta tana kaɗa kai. Ustaz, wannan ba matan aurenka ba ne. Kar ka je gurin irin wannan, za a samu matsala. Na biyu, a wajen tarurruka, taro na siyasa a sa kiɗa, taro na kaza a sa kiɗa, taron zikirin ƙasa, majalisi na anguwa, an yi aihuwa a kira muku wani ya zo ya addabe ku ya fitine ku, shi ma a sa kiɗa. Aihuwa sa kiɗa ko? Aihuwa sa kiɗa, aure sa kiɗa, wurin taro komai a ce da kiɗa da a yi. Rediyo kiɗa, wayoyi kiɗa. Ya ce to kiɗan kuma duka yana ƙunshe ne da wasu abubuwa wanda gaba ɗaya abubuwan akwai ɓarna da halaka a cikinsu. Daga cikin waƙoƙinmu a yau da kiɗe-kiɗen da ake saurara, na farko daga cikin abubuwan da kiɗe-kiɗen nan yana sa matasa, yana motsa matasan sha'awansu. Don daga ciki masu wa'innan kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙen, daga cikin abubuwan da suke attracting matasanmu da shi shine akwai mata ai a ciki. Matan su fito su yi ta rawa, ana kallon structure jikinsu. Kuma a cikin waƙen yana sifanta structure jikinta da ya gani, ba haka ba ne? Din ka ce fiskanta kaza, fiskanta kaza, da kaza da kaza. Haka kiɗan, shi karan kansa kiɗan, in mutum ya yi rawa, ya yi rawa, ya yi rawa, dama ya eba abin da ya eba. In ya yi rawa, ya yi rawa, kawai shi kenan. Sai a wayi gari me? Sai a wayi gari ya ga mata, ga mace, ga namiji, sai a samu matsala. Allah ya tsare mu. Ba ran tashi a nan ba har sai na faɗi abin da yake na maganin kiɗe-kiɗe. Ku yi haƙuri. Meye magani na matsalan kiɗe-kiɗe a cikin wannan al'umma namu? Meye maganin? Daga cikin magungunan da malamai suka faɗa na kiɗe-kiɗe shine na farko, ka sa ma ranka da ka nisanci abin da yake na kiɗe-kiɗe. In ka yarda da ka nisanci abin da yake na kiɗe-kiɗe, to insha Allah kuma da ka samu mafita daga abin da yake na kiɗe-kiɗen, dan shaidan ɗin ba zai dinga zuwa ganga da kai ba. Mafi girma a cikin kishiya na abin da yake na kiɗe-kiɗe shine zikirin Allah da karatun Alkur'ani. Zikirin Allah da karatun Alkur'ani, saboda ai mun faɗa a farko ba sa haɗuwa a zuciya guda ɗaya. Mafi girma daga ciki kenan. Musamman kuma karatun Alkur'ani, karatun Suratul Baqara. Malam yayi ta bayani a cikin azumi ko? Akan Suratul Baqara. Har ana bayani, ana sharhi akan cewa shedan yana guduwa a yanda ake karanta me? Suratul Baqara. To, ƴan uwa, sai mu ƙara ƙoƙari ai, sai mu yi maganin abin da yake na kiɗe-kiɗe. Na ƙarshe shine nasiha ta zuwa gare mu gaba ɗaya. Dukanmu mu ji tsoron Allah akan abin da yake na kiɗe-kiɗe. Kar ka bi na mata. Mata da su halakar da kai in kai wasa akan abin da yake na kiɗe-kiɗe, wallahi da su halakar da kai. Za ta ce ma yau ne ai, in an yi an gama. A to kar ka yadda da yau ne in an yi an gama. In an sake zuwa na gaba ma da a ce yau ne in an yi an gama. Na gaba ma dai sake ce, da a sake ce in an yi an gama. To sai ya zama ba da a gama ba. Ɗan uwa, lokaci ya yi ƙaranci. An ce mun minti 15, hala na kai minti 20, ko minti 20 ɗin ma ba abin da na yi a cikin abin da nake so yi. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah ya albarkace mu gaba ɗaya, ya yi mana albarka. Kamar yadda malam ya nema, gaskiya ko da ba yau ba, zuwa wani lokacin an samu dama, ya kamata a ɗaiɗaikunmu a ba mu dama, mu zo mu baje abubuwan da muke da shi. Don gaskiya yanzu duk abubuwan da aka yi a tattakure aka yi, kuma a tattakaice ana ta gugutsire abubuwan da ba su ne ya kamata ba. To amma muna fata Allah Ubangiji ya sa mana albarka. Khairul kalami ma qalla wa qafa. Muna fata Allah madaukakin sarki ya albarkace mu gaba ɗaya. Wa akhiru da'wana bi tawfiq rabbina anil hamdulillahi alladhi wahdahu ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi, Sheikh. Allah ya kara wa rayuwa. Malam ya taƙaita, ai alhamdulillah. Tabbas saƙon ya isa. Na'am. To, Malam Yushau, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Duk da na ga yayi talkhisu talkhis ne, shine ya lakhasa abun sosai. To alhamdulillah, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Haka dai za mu ci gaba da bawa ƴan uwa haƙuri insha Allah ta'ala. Malami na gaba da zai zo yayi bayani shine Malam Sirajo Inkil, Malam Sirajo Gwagwarmaya, yana da maudu'i mai taken hijranu ahlil bid'i a sunna babu raba kafa insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. So ƴan uwa su yi haƙuri da Allah, malaman tunda wanda suka rage ba su fi mutum uku ba zuwa huɗu, ina ga da Malam Tahir mutum huɗu dai, ina ga mu takaita, in ya so sai a yi sallah insha Allah kawai. Idan an abin nan muna ba wa ƴan, in an kammala sai a yi sallah kawai. Muna ba wa ƴan anguwa haƙuri su yi haƙuri, idan an kammala insha Allah ta'ala, in ya so sai mu yi sallah. Ahsanallahu ilaikum. Bismillah mala.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin kowa mai komai, wanda ya kaddare ya ba mu daman kawa yau zuwa yanzu a daidai irin wannan lokaci domin gabatar da wa'azin mai taken sunna leƙa gidar kowa. Sannan kuma wa'azi na zumar sallah, domin saɓanin shi goro yana da ɗaci, to wannan zuma ce ake bayarwa, kamar yadda babban shehinmu yake magana. Allah ya saka da alkhairi. Malam, an bani maudu'i mai kama da cewa wanda za a yi magana akan musulunci, abin da ya shafi sunna babu raba ƙafa, wato babu maja, babu haɗin baki, ba munahunci. Domin ita sunna, ita in ka tashi za ka yi ta kawai, to gaba ɗaya ake yin ta, domin ita sunna ita ce musulunci. Al-islamu huwa sunna, was sunna hiya al-islam. Don haka kenan tabbas idan da ka yi musulunci, to kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani, dukulu fi silmi kafa, wato ku shiga musulunci gabaki ɗaya, ba ta buƙatan rarraba ƙafa. Wala tattabi'u Khutuwatu shaytan, kada ku bi sassa ko kuma hanya na shaytan. Ya zamto cewa kawai ba za ka bi wani bid'a ko kuma ka yi alaka da ɗan bid'a ba. Ba zai zamto kana ƙoƙarin haɗa kanka da ɗan bid'a. Saɓanin da yawa ma in muka lura, za ku lura da wani abu guda da dan faɗi yanzu, cewa duk lokacin da ka ga malamin da yake iddi'a'in sunna yana ƙoƙarin haɗa kansa da ɗan bid'a, sai ka samu yana yaƙan ɗan uwansa Ahlus sunna. Ba zai taɓa yiwuwa ya zauna ba. Dole in dai yana so a zauna lafiya, sai ya rage wani abu nashi, ya ɗauko wani hakkinsa ya sarayar da ita domin a tafi tare. Amma shi ɗan bidiyan har abada ba zai taɓa sarayar da nashi hakkin ba, kuma hasali ma nashin tafiyar akan ta aka fi a kai, saɓanin shi dole sai ya haƙura da nashi. Wallahi mu lura da wannan sosai. Shi yasa daga cikin magabata yake cewa kada ka kasance ma'abocin zama da ɗan bidi'a, domin haɗin kan nan malaman nan ai ba sa samun haɗin kai da ‘'yan uwansu malamai na asali na musulunci, sun fi haɗa kai da ‘'yan ɗariku, wanda mun sani cewa kamar yadda malamai suka karantar da mu jiya, ita musulunci daban, ɗarika daban, shi'a daban, addinai ne masu zaman kansu. Daga zaran an ce maka wannan ɗan bidi'a ne, sai ka samu cewa yaƙar ma musuluncin yake yi. Don haka ya ce la tajlis ma'a sahibul bid'a, kada ka zauna da ma'abocin bid'a, domin yake cewa na ina tsorace maka kar a saukar maka da la'anar Allah a tare da kai, domin duk wanda ya zauna da ɗan bid'a to ya ji ransa cewa akwai la'anar Allah da za ta iya sauka a kansa, domin wani abu ne na musamman. Duk lokacin da kaga sun zauna ɗin, to babu abun da za a ƙuƙƙulla illa sharri. Wallahi ba yanda za a yi malamin bid'a ya zauna ya ce wai da ku zauna da shi, da ku ɗan yi wani tattaunawa na musamman, to ba ce sai sharri ya biyo baya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yake cewa innama maslu jalisun salih, ya ce misalin wanda yake zama da mutanen kirki da kuma misalin wanda yake zama da mutanen banza, ya ce ka hamil miski, kamar mai saida menene turare, wa hamil manakir mana wa nafil kiri, da kuma mene makeri. Dukkan sunna in ka lura guda mutane guda biyun nan, idan ka zauna da su, to ɗayan biyu, shi wannan mai turare lokacin da kake tarayya da shi, ko dai ka samu ƙamshin ya taɓa ka, ko ka ji ƙamshin a iya hancinka, ko kuma ka iya saya ma ka sa ma kanka, ko ya zo ya san maka. Amma shi maƙeri, duk lokacin da zaka zauna a zauren da ake zuga ziginsa, ko dai riganka ta ƙone, ko kuma ka tashi kana warin hayaƙi. To wannan shine kwatankwacin ka zauna da ɗan bid'a. Kana zama da ɗan bid'a sai ka ruɓe, sai ka zamo asalin jagob, ka lalace, kuma daga ƙarshe sai ka zamo tantirin munafiki. Tantirin munafiki da ka zamo, saboda daga zaran ka fara ƙoƙarin haɗa kai da shi, to fa za ka koma kana ƙoƙarin menene, ‘'yan uwanka ma ba za ka iya sanar da su gaskiyan al'amarin da ake ciki ba. To mu lura mana yanzu, idan za a yi wani haɗin kai, idan ka ji an ce maka ɗan ƙungiya kaza ya zo, a'a wane ma salafi ne ya zo, sai aka ce maka ga irin dujalai ukun nan ma sun zo taron, kai ka san babu abun da za a shuka sai munafunci da rashin alkhairi a wajen. To don haka ‘yan uwana masu albarka, wajibi ne mu san wannan cewa duk lokacin da za ka yi tafiya akan musulunci, To ka tabbatar da cewa kai babu ruwanka da wannan tafiya ta maja. Maja bala'i ne, maja musifa ne. Shi yasa karatun da aka bani, da yawa malamai in sun zo sukan ce lokacin ya kasa musu. To a mazauninmu na ƙananan ɗalibai almajirai, mu da mu faɗi saɓanin na shugaban 'yan kogo, cewa yake cewa minti 10 ya kasa masa, amma mu minti 10 na ba mu daman ko hadisi ɗaya ka karanta ka isar da saƙo ya wadatar. Daman babban abun shine su gane cewa lallai yanda Malam Babangida ke faɗi a nan, cewa lallai su gane cewa akwai aiki a gabansu. Matasa dai an gani cewa suna karatu, kuma matasan Bauchi daman asalinsu su sunnan kawai suka riƙe, ba munafunci tare da su. In dai mutum asalin ɗan Bauchi ne, sai ka gane cewa babu munafunci a kansa, babu munafunci tare da shi. Wannan kenan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wani hadisi da yake gwada soyayya tsakaninka da ɗan bidiya har abada ba zai yiwu ba. Yace salasatun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Ababe guda uku duk wanda ya same su ya samu ɗanɗanon imani. An yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Shine ka so Allah da manzonsa sama da komai. Idan ka ga mutum ya ce maka wai shi yana son Annabi sama da yanda yake son Allah, wannan bai gane addinin ba, bai fahimci inda aka dosa ba. Dole ka so Allah sama da duk wanda za ka so, kafin nan sai ka sako Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, daga baya kuma duk wanda zai shigo sai ya shigo. Sannan wa an yuhibbul mar'a la yuhibbuhu illa Allah. Idan da ka so duk wanda da ka so shi, ka so shi mene? Don Allah. Kenan haɗuwanka da wannan ɗan bidiyan dan Allah ka haɗu da shi? Wallahi majoratin haɗuwansu akan kayan duniya ne. Ba su taɓa haɗuwa akan cewa a'a, za a je ne a tattauna domin a samar wa addinin Musulunci tabbatuwa akan daidai. A kullun yaya za mu yi idan muka haɗu mu cutar da wani wanda yake karantar da sunna? Wannan shine iya tunanin kenan. Na'am, sai yake cewa wa an yakrahu an yaquda fil kufri, ka ji tsoron komawa zuwa ga kafirci ba da iz an qadahu Allahu minhu, bayan Allah madaukakin sarki mene ya tseratar da kai, ya gwada maka sunna ita ce addini. Bayan da za a ce maka wannan sunna ita ce addini, kamar yadda kake tsoron a tura ka cikin wuta, to ka ji tsoron haɗuwa da ɗan bidi'a ku zauna da shi, zai ruɓe kuma zai ruɓar da kai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Malam dai ya ce shi lokacin bai masa yawa ba, amma dai muna ta daɗaga masa. Allah ya saka da alkhairi. Malam Siraj kenan, Inkil Malam Siraj gwagwarmaya, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Wayannan matasa, alhamdulillah, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Duk lokacin da muka ga matasa ire-iren wayannan masu tasowa wanda suke ƙoƙari wajen karantar da addini da kafa sunnoni a cikin anguwanninsu, to fatan mu gare su shine Allah ya daɗa taimakon su, kuma Allah ya daɗa ƙarfafan su, kuma insha Allah ta'ala dama shi mai karatu kullum mutum karatu yake yi. Idan kana karatu ake gwada maka kuskuren ka, falillahi alhamdu, kai na'am da wannan shine. Amma idan aka ce kana karatu alfahari ya dabaibaye ka, babu wanda ya isa ya gaya maka kuskuren ka, to ka shiga uku. Maudu'in da malam yayi magana akai maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, matuƙa sosai, hijranu ahlil bid'i. Ibn al-Mubarak yana faɗa a wani batunsa mai kyau da yake cewa cikin addu'o'i da yayi, ya ce ya Allah ina roƙonka, ya ce ya Allah ina roƙonka, ya Allah kar ka ɗauki wato ainihin hanyar cin abinci na ko kuma samu na ka lankaya a hannun wani ɗan bid'a, ya zama sai wani ɗan bid'a ya ɗaga kafa kafin in iya samun taliya ko shinkafa. Magana ne mai kyau wanda yake yi.
Da yake cewa Allahumma la taj'al li sahibi bid'atin indi yadan. Ya Allah, kar ka sanya wani dan bid'a, Allah ka bashi dama, kasa yana da wani iko ko wata matsaya a kaina wanda sai ya samu wata dama wacce zai iya mun gori da ita a cikin rayuwana. Sai ce fa yuhibbuhu qalbi, ballantana ma Allah ka sa wani abu a cikin rai na inji ina son sa. Saboda ba a nuna ƙauna wa dan bid'a. Dole ne Ahlus sunna ya zamo Ahlus sunna ne, dan bid'a kuma ya zauna a bid'ar sa, muna kiransa ya bar bid'a ya dawo cikin sunna. Duk da cewa akwai bambanci tsakanin ɗalibi na bid'a da kuma mai kira zuwa ga bid'a. Shi malami ɗan bid'a ba a ɗaga masa kafa, ba kuma a girmama shi. Duk inda kuka haɗu da shi ba a cewa akarama kalla, akarama kalla. A'a, tsakaninka da malami ɗan bid'a mai batar da mutane, kai kana karantar da sunna, babu wani magana mujamala. Yawa, kun haɗu da shi kawai ya gane mene kura ta ci kure. Shine kawai. Yawa, malam, wannan shine kawai gaskiyar magana, ba babu wani magana wani akara makalla, wani majamala, babu wannan. Shine, ina ba ta an gane. To ina kuma makoman waɗanda su ba malaman bid'an ba ne amma suna mu'amala da ƴan bid'an? To shine Ibnu Taymiyyah al-Harrani yana faɗa, Ibnu Taymiyyah hawan jinin ƴan bid'a ba, yana faɗa yake cewa iza ijtama'a fi ar-rajul al-wahid khairun wa shar. Idan muka samu malami ne na Ahlus sunna ko malami ne na ƙungiya, yana da alkhairi amma na mu'amala da ƴan bid'a, yana karantar da sunna amma na mu'amala da ƴan bid'a, ran da ya hau mimbarin sunna kai ka ce bid'a ta shiga uku a ranan, amma kuma zaka gan shi a falon wani dan bid'a yana mene, maula ta hada su. Eh? To ya zaka mu'amalance shi? Ga alkhairi ga sharri, wa ta'atun wa ma'asiya, ga biyayya ya hadu akai, ga kuma barna, wa sunnatun wa bid'a, ga sunna yana ƙoƙarin karantar da sunna kuma na mu'amala da yan bid'a, alhalin malaman sunna ba sa mu'amala da yan bid'a, amma shi na yi. To wannan ya daka mu'amalance shi? Sai ce istahaqqa min almuwalati wal istahaqqa min almuwalati wathawab biqadri ma fihi min alkhair. Wannan mutumin za mu gwada masa ƙauna, za mu gwada masa sanin ya kamata gwargwadon abin da muka gani yake aikatawa na alkhairi. Saboda haka idan aka samu malami Ahlus sunna ne yana mu'amala da yan bid'a, shi ba a gaba da shi, amma dole a masa nasiha. Ina fata an gane. Sai dai yana da bambanci akan shi din in ya koma yana kira zuwa ga me? Yana kira zuwa ga bid'a. To yanzu kaga shi ma zama dan bid'a kenan. To amma a lokacin da aka samu shi ba dan bid'a ba ne, kwadayi ne da maula ya hada su tare da wa? Tare da yan bid'a. To yanzu za ka gwada masa tsantsagwariyar ran da ka gan shi da yan bid'a, dole ranan fa a ɗaye shi, dole ranan a kwaye shi, dole ranan a gwada masa mene kuskurensa a wannan ranan. Saboda haka ba ruwanmu da bijimin malami ne, dole fa ranan abin da ya shuka ya mene ya girba a ranan. Ina fata an gane. To wannan abun akwai mutane da ba su gane ba. To gaskiya ne. Sai ya ce kuma wastahaqqa min almu'adati wal iqabi bihasbi ma fihi min ash-shar. Abin da yake kai na sharri, to kuma wannan ya zai cancance ta na aja masa kunne akai. Saboda haka abin da yana alkhairi za mu ce to kwamandan sunna ne, yana aiki wa sunna, Allah ya saka masa alkhairi ran da ya aikin. Ran da ya fito ya zo ya yi barna, muka gan shi da malamin bid'a, muka gan shi da mai tallan bid'a da mai tallan sharri, to a ranar za mu ɗaye shi, ranar za mu kwaye shi, ranar matsayinsa na bijimin malami zai zauna a gefe kuma sannan a bi ta kansa. Haka abin yake. Ina fata an gane. Wannan shine bayanin da nace ya kamata bari mu dada fito da shi. Malam babu lokaci bai wannan bayanin ba. Allah ya saka da alkhairi. Malami na gaba da zai yi bayani shine malam, bari mu kira Imam Malam Tahir. Insha Allah ta'ala zai mana bayani ne akan muhimmancin riko da sunna. A taƙaice malam, minti 15 malam ma za mu bashi insha Allah. Malam sai ya takaita in Allah ya yarda. Hukuma ne kuma malami ne. Na'am. Ba za su ce ofishi ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل خير كتبه بلسان عربي مبين، والصلاة والسلام على من نزل إليه روح الأمين بكلام رب العالمين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya sa muka halarci wannan majalisi mai albarka, ba don komai ba sai don gabatar da muhadara a cikin garin Bauchi, a wannan anguwa mai albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, malamai ana ba su minti 15, 15, 15, 15. Duka malamai suna cewa lokacin ya kasa, amma kuma in na tsaya na lura, sai ga sun isar da saƙon da suke so, ake so su isar. Kaga wannan yayi daidai da hadisin Annabi, tsira min Allah tabbata a gare shi, ke cewa ma qalla wa kafa khairun mimma kasura wa alha. Abu kaɗan ne amma mai gamsarwa, mai isarwa, yafi mai yawa mai shagaltarwa. Bambancin namu da nasu kenan. To, kafin in shiga cikin karatu kai tsaye, domin an bani maudu'i mai suna muhimmancin dogewa akan bin sunna Annabi, tsira aminci Allah su tabbata a gare shi. Kafin in shiga, malami na farko, Malam Babangida, ɗan wani wa'ansu bayanai wanda suka kama hankali na, ban so a ce na yi magana ba, amma zan ɗan ce wani abu akan maganganun da ya yi. Ya yi magana cewa a social media ya bibiye karatun wani bawan Allah, wanda da lokacin da abun ya fara muna kyautata masa zato, ya bibiye karatunsa bai samu ba. Wannan tunanin da kai, da ni ma na yi wannan tunanin, kuma akwai wanda yana kusa da shi, har na samu karatun, na samu karatuttukansa da yawa, amma kuma sai na ga alaman cewa idan wawa ya maka abu, bai kamata a ce ka masa ba kai ma. Sai na kawar da wani abu. Malam Baban, a yi haƙuri, idan sun yi littafin a yi naƙadi akan littafin ya halatta, amma wannan a yi haƙuri, domin abin da yake nema kenan. Yana nema a yi magana a kansa ne, yana kaman ya kai bayan bai kai ba. Idan na fahimci abin da ya sa yake wa'innan maganganu, abubuwa guda biyu ne. Abu na farko, yana so ya burge malaminsa. Abu na biyu kuma, yana so ya dishe hasken da Allah ya riga da ya haskaka. To, ba za mu masa albishir. Albishir ɗin da za mu masa, wannan hasken da yake so ya disar, wallahi ta je wajen da baya tunani. Mu muna yawo, ko in ce mu muna fita wurare da dama cikin Najeriya da wajen Najeriya. Wallahi abun yana bani mamaki. Malam, ayi haƙuri, za mu faɗa. Ayi haƙuri. Idan na je waje na haɗu da ahlus sunna haka, ya ake gane ahlus sunna? Idan na je na gansu da gemu da dangalallen wando, ya ce to wannan namu ne. Idan na shiga cikin su, taɗi ya zo taɗi, in na ce musu ina Bauchi, wallahi abin da suke fara ce mun, "Ka san Malam Jamilu?" Ayi haƙuri. Abin da suke fara ce mun, sai in shiga tsugugugun jeji wajen da ga akwai masallaci, akwai ahlus sunna, to the same tambayar da za su mun kenan. Kaga abin da yake so yayi, Allah bai bashi iko ba. Malam, kai kuma muna karanta maka wani aya a cikin Alquran, a cikin Suratu Muhammad: "Fala tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'launa wallahu ma'akum wa lan yatrakum a'malakum." Ayi haƙuri, a ci gaba da yi, malam, a ci gaba da yi. An ce minti 10, 15, to bari mu yi a gurguje, domin ɗan uwa kuma aboki Malam Shehu magabaci ya isar da saƙo, saƙon ya kai wajen da ake so ya kai. Amma na ga yau Malam Shehu ya ɗan yi sanyi a yanda na san sa. Allah ya yi sanyi a yanda na san sa. Muna da abokanaye kala-kala, amma Malam Shehu akwai wasu wanda in ya ga magana ma ba zai yi ba. Abokanayen aka taso a unguwa, ya tabbatar cewa ga halin haka haka suke yi. Wallahi ba in hidima na addini ne, na deleting nasu. Shi yasa nake tunanin a yanda yayi karatun, karatun ma yayi saiɓi. To, zan fi mai da hankali akan Yanda magabata ko yanda sahabbai, farko zan ɗauka tunda babu lokaci, da na so a ce na yi daki daki ne, yanda magabata suke yin riko da sunnan Annabi, daga magabata sahabbai, sannan mu zo kan malamai magabata, sannan mu zo kan malaman mu na yanzu. Domin ba na tare da malam a zahiri, amma ina tare da shi a mene, a social media, duk karatunsa ina bibiya. Akwai ranar da yayi wani karatu wanda wani abu ya faru, sai na tuna da karatun da yayi. Yace, "Malam, ka dangala wando ba za ka dangala wando ba, sai da ka gani sannan kake jan wando sama." Sai ya tuna mun da wani abokin mu shekaran jiya a kasuwan Wunti, irin gayun nan ne. Sai na ga alaman bai yana dangala wando kuma ya bar gemu. Wannan barin gemun da ya, Annabi ya ce a bar gemu, amma ba ya bari ba ne da mene, da niyan sunna. Ƴan mata da suke gida a nan za mu gode musu. Ƴan mata ne suka ce suna son maza masu gemu, shi yasa matasa suka fara barin gemu. Abu na biyu kuma nake ce masa, malam, nake ce masa, "Sulaiman, ka kasance baka taka wando, me sirrin ne?" Yace, "Ai kazanta ne." Yace taka wando kazanta ne. Amma malami ne iddi'a'in sunna, ka je mabubbugan ilimi, ka shawo ilimi, amma ba za ka dangala wando ba dan Annabi ya ce, sai dan kaga wani kana tsoro kai ya hau minbari ya maka raddi. Kuma irin wannan ɗaliban ne suke zuwa suna so su bishashe wannan hasken mutumin da yake gyara, ko ba don Allah ba ana bi. A gurguje dai kafin Malam Yusuf ya fara nuna mun lokaci, domin wannan ɗaya daga cikin aikinsa kenan. Zan fara da hadisin Ummu Habiba, Allah ya ƙara mata yadda, matan Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, take cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na cewa, man salla fi yawmin wa layla fintai asharata raka'atan buniya lahu baitun fil janna. Take cewa Annabi yana cewa duk wanda ya salla salata, yayi sunanin rawatif, yayi raka'o'i wannan guda 12, Allah ya gina masa gida a aljanna, zai gina masa gida a aljanna. Wanda raka'a biyu ne kafin sallan asubahi, raka'a huɗu kafin la'asar, kafin azahar, biyu bayan azahar, san bayan mangariba, sai bayan isha. In kai calculation nasu za su baka guda 12. Ummu Habiba take cewa tun lokacin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya gaya mata wannan, ya faɗa wannan hadisin, tace fama taraktuhunna munzu samituhunna min rasulillahi sallallahu alaihi. Tace tun ranar da ta ji bata sake barin wannan salolin, kullun sai ta yi. Ku duba su da suka yi zamani da Annabi kenan. Akwai falala da fifiko da ɗaukaka da mutunci da dukkan wani kalma na girmamawa da suka fi mu. Amma idan sun ji hadisi daga Annabi ba sa wasa da shi. Haka za su yi riko da wannan hadisin, su yi aiki da shi, su karantar da shi. Hadisi na biyu a gurguje, akwai hadisin Sayyidina Ali, wanda hadisin da muka karanta yana cikin Muslim. Wannan hadisin Sayyidina Ali yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama jaa ila Aliyan wa Fatima wa qad akhadha. Baran bar karanta abun kawai saboda lokaci ya kai mana. Take cewa Annabi tsira da amincin Allah, ko yake cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shigo gidan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kaninsa ne kuma surkuwansa ne. Da ya zo gidan ya shiga ɗakin su har sun kwanta akan gado, sai ya shiga cikin ɗakin su. Shiga cikin wannan ɗakin da ya yi, ya zauna akan gadon su. Suke cewa har suna jin sanyin kafafuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi yake ce, ba dan nuna muku mafi alkhairi sama da abin da kuka tambaye ni ba? Sai Annabi ya ce musu, kuna cewa Allahu akbar guda 34, kuna cewa subhanallah 33, walhamdulillah 33. Sayyidina Ali yake cewa shi ma fa wallahi ma taraktuhunna munzu sami'tuhunna min rasulillahi sallallahu alaihi. Yake cewa tunda Annabi ya gaya masa wannan abun a cikin ɗakin sa akan gadansa, ya ce bai tun daga ranan bai sake barin wannan sallolin daren ba. Sayyidina Ali fa, idan ka tashi lissafa khulafa'ur rashidin, za a gani in ka ce Abubakar, ka ce Umar, za ka ce Usman ne, ka ce Aliyu. Annabi ya karantar da shi a cikin ɗakinsa, ya ce tun daga ranar bai sake wasa da ƙiyamun laili ba. A gurguje sai akwai hadisin Bukhari da Muslim Wanda Abdullahi bin Umar shi ya rawaici hadisi, yake ce to baran karanta wannan hadisin kawai in tsaya, baran karanta wannan hadisin kawai in tsaya. Sayyidina Abdullahi bin Umar yake cewa kuntu abitu fil masjid fi ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana fatan shabban a'azaban. Yake cewa ya kasance wata rana yayi bacci a cikin masallacin Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kuma a zamanin Annabi. A lokacin ya kasance yana matashi saurayi wanda bai da aure. Kaga a daidai nan idan muka ce za mu ɗan yi istinbadi a daidai nan wajen, za mu cire wasu hukunce hukunce, za mu kira ga matasanmu wanda ba su da aure, kwanan masallaci ya samu asali. Malam Baba Musa, mun yi karatu da Baba Musa, mun yi karatu da magabaci Malam Yushehu. Kwanan masallaci a wajen mu abu ne mai tunda muka shiga hadda, wallahi in kaga mun kwana a gida sai dai in ta kwana a ta kama rashin lafiya ko wani abu, a masallaci muke yi. To don haka har masu auren ma idan matayen sun bata musu rai a gida, idan an cika sharuɗoɗin da ya kamata a ce an cika ba su daina ba, a zo masallaci a yi ta nafilfilu, yana da falala. Baran je ƙarshen hadisin. Abdullahi bin Umar yake cewa a cikin hadisin yake cewa yana cikin bacci sai ya mafarki wa'ansu mala'iku guda biyu sun kama shi suka tafi da shi zuwa wani rijiya, rijiya na wutan jahannama, za su jefa shi a cikin wannan wutan. Yake cewa a cikin wutan nan sai ya ga ya haɗu da wasu mutane wanda ya san su. Da ya tsorata ya ce a'udhu billahi minan nari, yana neman tsarin Allah, ya faɗa sau biyu Allah ya kare shi daga wannan wutan. Sai mala'ikun nan suke ce masa ai baka cikin wanda za mu tsoratar da su da wannan wutan. Da ya dawo sai ya ba ma ƴar uwansa matan Annabi Hafsa, ya ba ta labari, ita kuma Hafsa ya ta gaya ma Annabi tsira min ci Allah su tabbata a gare shi. Sai Annabi yake cewa ni'mar rajulu Abdullahi, ya ce madalla da Abdullahi, ya ce law kana yusalli min al-laili, da a ce na sallan dare mana. Tun daga ranan shi ma ya ce fama taraktu salatal laili ba'da zalika abadan, ko ba'daha abadan. Yace tun daga wannan ranan bai sake barin sallan dare ba. To Malam Yusuf, na kana zare mu ido, baran tsaya haka. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan sa. Abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga ofishi ga sunna kenan. To Allah madaukakin sarki ya saka wa Ofisa Malam Tahir da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Insha Allah ta'ala za mu je zuwa ga malami na gaba. Wannan maudu'i da malam ya ɗauko maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, muhimmancin riko da sunna. Idan ka lura wasu ishara da yayi na isar da sako cikin ƙaramin lokaci, sahabban Annabi sun kasance idan suka san wata sunna ba sa sakewa. To yau ba ma fa awam ɗin cikin gari ba, malamai ne akan matsalan taka wando. Yau da aka ga da yawa daga cikin malamanmu suna da matsala akan taka wando, sai ka haɗu da mutum ka ga yana ƙoƙarin kunzugu ta sama. Kazalika idan ka dube su a masallaci tsayuwan sallah, wallahi wasu da yawa daga cikin malaman yayi tsayuwan sallah wallahi sai ya baka kunya. Sai ka ga tumbinsa a gefe, kafofinsa sun yi haka. Wai ko malamin sunna ne. So sunna ba maganan fa baki ba ne, sunna magana ne na aiki. Dole sunna yana buƙatan aiki. Kazalika yanzu wani jagob da mutanenmu suke fama da shi yanzu, ga rikici ne na hoto ya taso aiko ana kan kai kawo akan maganan hoto haramun ne. Manzo Allah sallama yayi hani akan hoto. Mutum zaka ga an yi magana ga hadisin hoto nan da yake tabbatar da haramci. Muna magana kan malaman capacity da suka halatta hoto bai halatta ba. Mu ba mu da wannan fahimta. To shi ma sai kaga dan comment section ya shigo yana cewa ai ka rabu da su, yan son zuciya ne, amma kuma a profile ɗinsa hoton ne. To wani sako yake isarwa dan comment? Kana ana magana akan malamin capacity ya halatta hoto, ana rigima da shi akan ya ji tsoron Allah, kada ya ƙaryata maganan Annabi, ya bar maganan Annabi yadda yake, babu kwana. In zai je bi 'yan siyasan sa ya je bi su. Kai kuma ka zo kana ayyada magana nawa kuma da hotonka akai. To me aka yi kenan? Wai me aka yi?
To saboda haka magana da muke akan sunnan nan fa aiki ne. Dole abubuwan nan ka yi haƙuri, ka danna zuciyarka, ka kori shedan, ka bi sunnan Annabi domin ka zauna lafiya. Saboda haka gaskiya matasa ya kamata mu ji tsoron Allah, musamman ahlus sunna. Maganan wando fa babu fa wasa a ciki. In kai ahlus sunna ne, mu ga wandonka a sama. Ka tsai da gemu, ka sallami ɗaukan hoto, in kana da uzuri ka yi bidiyo. Bakinka alaikum yana motsi, in ka gama buƙata ka goge shi. Amma maganan hoto ba wani kwana da zai tabbatar da hoto, babu shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya karfafe mu wajen riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malami na gaba da zai yi mana karatu shine Malam Ashiru Wunti. Malam Ashiru zai gabatar da takaitaccen nasiha ne akan matasa ku yi sunna da gaske. Kaga tashi ma tana da kusan alaka da maudu'in da Malam Tahir yayi. To ina ga sai Malam Aminu shine mai maudu'i na ƙarshe wanda zai yi bayani akan addu'o'i da suka tabbata wajen riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah malam. Malam zaka dan takaita, ina ga saboda maudu'in naka yayi ka ba da dashi insha Allah ta'ala takaita. Bismillah. Na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله من نبي بعد وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kasancewan malamai tun jiya ake ta zubo karatuttuka, mu ba sai an gaya mana ma cewa lokaci ya mana yawa ba gaskiya. Kuma Allah ya saka wa malamin da ya gabata da alkhairi, yayin da yake yi ma nake ce ai ni dakta ya hutar da ni ai, domin ya isar mana da sako yanda ya kamata. To amma tun da malam ya kasa he na ce ba za a rasa abin da za a faɗa ba, ko ban karanto aya ba ko hadisi, to amma da mu ɗan ɗauko guda ɗaya. Malam ya bani darasi mai taken matasa a yi riƙo da sunna da gaske. To alhamdulillah muna da allocation ɗin da za mu tura matasa wajen mutum guda biyu zuwa uku. In sun ƙaru Malam Yusuf sai ya ɗaga mun ƙafa da lokaci. Saƙona na farko shine Sayyidina Aliyu, Allah ya yarda da shi. Shine sahabin manzon Allah guda ɗaya da yake magana akan riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake cewa shi fa a rayuwan shi ba zai bar wata abu guda ɗaya ba wanda ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata ta, face sai ya aikata, ba ruwan shi da faɗan masu faɗa. To ashe kun ga mu a nan malamanmu da mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, daga nan suka ɗebo. Za su faɗa ma gaskiya ko ba za ka ji ba, na kusa da kai za su gaya maka. Saƙonmu na biyu za mu je zuwa ga Saidina Usman. Kun san shi ne zakin kusa. Shi wannan in aka ɗan yi wargi a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ba buƙatar wani abu, kawai takobi ne da ga ta fita a gidanta. Damuwan shi kai ya sauka ƙasa. Sayyidina Umar, afwan. Sayyidina Umar shi kawai takobin shi yana zare ne. In dai da ka faɗi wani abu wanda bata zo zuwa ga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko kuma izgilanci da aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, To zai maka albishir da mutuwa ne, domin shi kaɗai ne wanda ya yi hijira ya sanar da hijiran shi. Yake ce duk wanda ya kai ya kai shi gwani ne, to da Allah ya tsare ni, ranan kaza zan tafi. Yake cewa wani lokaci ya yi tafiya, sai sahabi Abdurrahman ya gan shi yana kewayawa da raƙuman shi a wata turke a garin da suka je, wanda ana kiran garin afwan, ana ko barin je zuwa gare ta. Da ya ga yana kewayawa da raƙuman nan, sai yake ce mishi, "Ah, ya Umar, ya na ga kana kewayawa da raƙumi?" Yake ce shi ma bai sani ba, kawai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya idan haka shi ma yayi. To kai matashi, ya kake jin zargin masu zargi da nuna maka yatsa kan cewa ka ɗangala wandon kawai har ka zo kana ce kai ba za ka ci gaba da ɗangala wando ba, ko kuma ka tsaye da gemu ka ce wai dan masu magana wai kai ma za ka cire gemu? To shi fo da Allah, kewayawa da raƙumi a turke menene ita? Da ka samu lada? Amma shi sahabi da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, shi ma yayi. Wallahi in yayi ta dan ya ga manzo Allah ne, yana da lada. To dan haka matasa, mu yi riko da sunna, ko me za a faɗa mana hakan abun take, babu kwana a cikin sunna. Shi yasa Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Ni kaman kawai an ce mun na yi muƙaddiman ƙarshe ne. Dukan wani karatu da da a isar, wallahi an isar. Ayan Qur'ani, Ubangiji yake ce mana mene? Ya ayyuhal ladzina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Da Allah yake ce ya ayyuhal ladzina amanu ku yi, ya ayyuhal ladzina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Ai maganan farko tauhidi aka kawo mana, magana na biyu aka kawo mana sunna, magana na uku bi kawai aka ce mu yi. Tunda daga yin tauhidi ai he sunna. Wallahi kaga bid'a shegiyar uwa kenan. Eh, shegiyar uwa kenan. Ita bid'a ainihin sharrinta shine kana aikata ta ne da tunanin cewa kana samun lada. Bayan guguwan nan tana nan da ta zo, kai ta ma zo, mu dai ta ɗaga mana na Bauchi. Sako ya isa. Na biyu, idanuwan da nake kalla a nan dukkanmu matasa ne, ga iyayenmu can a baya. Wallahi sun matallahi, wani bawan Allah a can baya yake ce mu shi bai taɓa tunanin goron sallan nan a wannan anguwan da a yi ba. Da ya kalli sufofin matasan nan da suke ta zubo karatu, sai ke ce tab, ashe fa yanzu ru'usus sunna ne suke tasowa, tunda da ya asu jarima ya sa kai. To Allah ya misalto mana da mene manya-manyan malamai masu tasowa na sunna. Abinda muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Eh, ga wannan. Malam Ashir ya takaita abinsa cikin ƙaramin lokaci ya isar. Allah ya saka da alkhairi, Malam Ashiru, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Malam Ashiru Wunti gwagwarmaya kenan. Eh, alhamdulillah, wayannan fuskoki na matasa muna addu'a Allah madaukakin sarki ya da karfafan su. Kuma ƙalubale ne musamman ga malamai a wannan jaha tamu da kuma jahar da ba tamu ba, da ya kamata kowanne ya yi ƙoƙari wajen fito da ɗalibai domin a san su wa'yanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa tsayuwa gaban mutane ma ba su gama samun maran a kai ba, kaga a nan mutum zai samu dama na ya koya. Na ga Malam Abbas, ai ni ban ganka ba sai yanzu, ka yi baya, amma bai jima da shigowa ba. A akwai maudu'in sa ai bai abin nan ba. Yana ga Malam Abbas sai dai a bashi ya samu minti 10 insha Allah ta'ala, saboda karatun Malam Aminu shine wanda zai rufe na addu'a ne nashi daga kansa kuma shikenan insha Allah ta'ala. Maganar da malam yayi Malam Ashir Wunti akan matasa ku yi sunna da gaske. A 'yan kwanakin nan matsalan da muke fama da shi, wanda zaka ji muna yawan yin magana akan sa, shine yadda matasa suka rudu ruko da sunnan ba shi suka fi damuwa da shi ba fiye da irin sa kaya. A dai sa hula mai shining. Yawa, a dai fito idan za a yi tafsiri a samu day 1 kalan babbar riganta daban. Day 2 ana haka da agogo irin na 'yan siyasa. Day 3 kaga hadda man baki. Ni na kasa gane menene hikiman malami ya sa man baki ya zauna akan kujera. Ni ne na kasa gane wannan fikihun. To amma ga hadisi nan a taƙaice, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Umama Iyas bin Sa'laba al-Harithi da yake faɗa, hadisi Imam Abu Dawud ya fitar da shi, hadisi na 4161, wanda in malamai muka fara yin magana akan adonsu sun karkata zuwa ga ado fiye da karantarwa da fiye da kuma ɗaura matasa akan sunna, sai ana ganin wai a ce wacin mutuncin su ake yi. Alhalin maganar annabi ne fa akan ku yi taka tsantsan kada yawan adon ku ya fi riko da sunnan ku yawa. Me manzo Allah ya faɗa? Hadisin Abu Umama, wato ainihin Iyas bin Sa'laba al-Harisi da yake faɗa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala tasma'un, ala tasma'un. Manzo Allah ya ce ku saurara, ku saurara. Yace innal badhadhata min al-iman. Lalle ku sani takaita adanku, takaita sanya manyan riguna, takaita sanya zobuna da huluna da gasa na gidaje da gasa na huluna da manyan riguna, ya ce min al-imani. Manzo Allah ya ce wannan yana gwada alama ne na imani. Saboda haka wannan dalilin ya saka da yawa daga cikin malamai hadisi da suka tashi yin bayani akan wannan suna cewa ai at-tawadu'u fil hay'atil malbas, kankan da kai wajen sanya kaya, min al-imani, yana daga cikin imani, ai min shu'abil iman, yana daga cikin reshe na imani. Kada ya zama makomarka tunaninka kullum babban riga ne, kullum tunaninka, alalin sunna kuma riko da ita a wajenka aiki ne. Yace saboda manzo Allah sallallahu alaihi da ya ce innal badhadhata min al-iman, manzo Allah da ya ce lallai takaita sa kaya da rashin mai da hankula akan dunkuna da kyala sunna, da rashin mai da hankula akan huluna da kyala sunna, wannan ba shi ba ne sunna. Yace to babu shakka wannan ya kamata ka sani yana daɗa tabbatarwa ne akan cewa ɗabi'ar musulunci da abin da musulunci yake kiran mutane akai shine su yi riko da addinin fiye da mene, da duba adon da ya kamata, adon da suke yi. Sai ce wannan baya nuni akan cewa ka zamo wawa, ba a so a ga mene Ustaz da amma jallabiyansa roɗe-roɗe ko kuma jallabiyansa kala guda ɗaya ne bulu, da ya sha kwana za a ce ga Ustaz can, kaf anguwa kowa ya sani rigansa guda ɗaya ne tak, kuma yana da damar da zai iya ɗinka wata. So ya ce ba wannan ake nufi ba, ana nufi cewa ai kayi adon iya abin da Allah ya mallaka maka, ma kada ya zama hadafinka irin hadafi ne irin na matasan yanzu. Matasan malamai masu tasowa su dai damuwarsu ya zama idan mutum zai zauna kan mimbari kalar rigansa ya dace da kalar hulansa, kuma idan tafsiri ne to sai an kallafa wa mai kuɗin anguwansu ya masa ɗinki kala 30 kowane rana da fitanta. Wannan ba shine karantarwar sunna ba. Saboda haka lallai matasa in an tashi za a yi sunna a yi da gaske, a ɗangala wando, a tsai da gemu, a yi gaskiya, shine a kau da kai akan yawan ado ya zama shine mafita. A'a, riko da sunna shine kan gaba kafin adon, amma inda kuɗin a yi adon falillahi alhamdu, amma kada ya zama manufar shine adon ba kuma riko da sunnan yadda ya kamata ba. Wannan shine, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mala Bas, ina ga maudu'in ka, bismillah. Mala Abbas zai takaita mana minti 10 insha Allah ta'ala. In ya so sai Mala Aminu ya rufe mana. Falillahi alhamd. A ajiya mun ga maka mai
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله الذي جعل الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن أساءه ولو كان حرا قرشيا. والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا ونور قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى أهله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أحييكم بالتحية الإسلامية، تحية من عند الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu godiya ma Allah subhanahu wataala da ya kaddara haɗuwar mu a wannan waje mai albarka don gabatar da muhadara ta goron sallah. Muna fata Allah ya riko da hannunmu wajen faɗan gaskiya da kuma wato ainihin aiki da ita. A jiya malam ya umurce ni cewa lallai zan ce wani abu a wannan waje. Abinda malam ya gaya mun, in ban manta ba, ya ce mun zan yi wato ainihin ta'aliki ne akan abubuwan da aka faɗa. In na kiyaye, kafin na iso ina sauraron wannan abu a wato ainihin social media, malami na farko ya yi magana dangane da, akwai wanda ya magana dangane da waƙoƙin nan shi na tara, da illan waƙoƙi da ake shigo da su cikin addinin musulunci da sunan addini. Sa'annan akwai malamin da ya magana dangane da riko da sunna. Akwai kuma wanda wato topic ɗin shi ya kama da na ɗayan, in na kiyaye. So insha Allah a taƙaice abin da fi jan hankali na shine maganar maja ɗin nan. Maja jama'a, a kalma ɗaya za mu iya kiranta da munafunci, kuma wato ainihin raina addinin Allah ne da kuma ha'intan Allah subhanahu wata'ala. Tun lokacin sabon manzon Allah da tabi'ai da atba'u tabi'in, an kasance bayan wafatin manzon Allah bid'o'i sun afku, amma babu lokacin da sahabbai suka taba ce mu haɗu da mu da wato ainihin mushrikan nan saboda mu kawo maslaha, tunda an fara samun matsaloli. Kowa lakum dinukum waliyadin. Saboda in aka ce za a yi maja ne, dole akwai wasu illolin da maja take haifarwa, kuma an ce za a yi maja, shi wanda yake kan gaskiya galibi shi ake cutarwa. Saboda haka maja illa ce ga addinin musulunci, kuma illa ce a wannan zamani ga su Ahlus sunna. Shi dan bid'a din kai maja da shi, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna ne dama, in sun koma wajen shi addinin kuma su ce dama suna tare da su. To kamar yadda malam ya faɗa, Allah ya ji kansa, wa kafa Allahu almu'minina alqital. Maja kan dama yanzu babu ita, wanda suka kawo ta ma sun yi faɗa akan ta dama, ta riga ta wargaje, babu wannan. Allah ya ƙara wargaza kan maja, saboda an ce za a yi maja to ba za a yi addinin Allah na gaskiya ba. Kuma kamar yadda malamai suka faɗa, shi addinin musulunci muna ɗauko shi ne daga tsatso. Imam al-Auza'i yake cewa naduru ma'a sunnati haisu darat. Mu muna bin sunna ne duk yana ta juya, in ta yi nan mu bita, in ta yi nan mu bita. Ba zai zamana kamar nan wani malami yake cewa udkhulu fi silmi kafa, in zaka shiga addini ka shiga gabaki ɗaya, kada zamana kai Ustaz nan ne ya kuma dan iska ne a can. Yana da kyau za mu yi musulunci mu yi da gaskiya, haka sahabbai suka. Idan da sahabban nan sun yi sako-sako da addini nan da bai zo gare mu ba. In za mu riƙe addini mu riƙe shi wato ainihin da gaske, kamar yadda ya zo daga hadisin Abdullahi bin Mas'udin, haka hadisin Abu Huraira da Aisha gabaki ɗaya cikin Sahih Muslim, yake ce famar ragiba an sunnati fa laysa minni. Mutanen nan da suka bar sunnan manzo Allah suka kawo bidiyoyin su, kuma wai su ne zaka zo kuma ka hada kai da su. Da Allah akwai wani ci bayan da ya kai wannan? To lalle maja illa ce ga addinin musulunci, kuma illa ce ga sunna. Illolin maja zai sanya soyayya tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a. Kai kuma wannan illa ce. Zai zama na yanzu ba muna sunna mu ba, muna dabbaka sunna mu ba. To idan muka ce za mu yi maja, akwai wasu abubuwan da ba mu san mu faɗa ba. Idan malamin bid'a ya zo ya yanko maganarsa, saboda su ba kunya suke da shi ban yi yanko maganarsa, zai ce daga nan ya gafarta muku. To kuma bai san mishi inkari ba saboda maja, sai mu duba mishi kara, kaga mu aka cutar. Ƴaƴanmu da za su taso sai su riƙa cewa, sai su riƙa ganin kamar abin gaskiya ne, a tafi akai gabaki ɗaya a rufe asiri.
Wannan illa ce mu zai cutar. Imam Malik yake cewa babu wani abin da ya kasance musulunci ne a baya wanda bai kasance musulunci a baya ba kuma yanzu ya kasance ayi addini da shi. Abinda mutanen baya suka dauro akai, shi za mu dauro akai mu samu gaci, mu kai gaci. Idan muka ce za mu kirkiro namu ko kuma za mu yi sako-sako, a wato ainihin ayi maja, ayi lanko-lanko, wallahi ba za mu je ko ina ba, saboda mu kai su iya addinin ba. In muna so mu yi addinin, mu yi irin nasu, addinin da ya zama na farko, addini a farko shine abin da za a zo a tabbatar da shi wato ainihin a ƙarshe. Zan takaita, da na dan shirya, amma ya kama akwai lokaci ya gure. Sai maganan malaman da Malam Jamilu, Dr. Jamilu da yake ta magana akan malaman da suka mai ulama capacity, malaman da suka riƙa mai da kansu a wato kaman yaran yan siyasa. A ce ka zama malami, ka ji har Madina ka yi karatu, ka ci kaza a banza, ka ci kazan Tura Laraba a banza, kuma ka dawo Najeriya, amma kuma ka zama kai yaron dan siyasa. A abadan. In dai na samu dama ne karatu Madina ne karatu kuma na dawo, Allah ya kai mu, sai a hankali. Saboda haka na so a ce tunda babu lokaci, akwai wata aya a cikin Suratul A'raf, aya ta 28, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna alaiha aba'ana wallahu amarna biha. Idan zaka je kai kwaram ɗinka, idan zaka yi rarakanka, idan zaka yi ci da addininka, ka je kai ci da addininka ba da sunan addini ba, ba da sunan musulunci ba. Idan ka je kai abubuwanka, ka gama, ka samu abin da zaka samu. Su wayancan mushrikai da suka gama yi suka ce wa za fa'alu fahishatan qalu wajadna alaiha aba'ana, Allah bai musu inkari ba. Suka ce sun samu ne daga wajen iyayensu, sai Allah ya rabu da su. Amma da suka ce wallahu amarna biha, suka ce ƙarya kuke yi. Bayan za a yi ka je ka kawo abinka, su sun ɗauki taimakon su shine taimakon addini. Idan ka ɗauka ka ba su shine ka ba mu addini. To kaga kenan wallahu amarna biha kuma ƙarya kuke yi. Addini daban, kwaram daban, musulunci daban, iskancinka daban, sunna daban, rarakanka daban. Saboda haka abubuwa ne guda biyu a rinka bambance su. Idan zaka je kai abinka, kai abinka daban, amma ba da sunan musulunci ba. Ba hana ka ba. Abin da man Jamilu ke taɓa kenan, ba hana ka ba, ka je ka nemi kuɗinka, kai kuram ɗinka, ka samu, a baka mota, a baka jirgin sama an gada ma, a baka tirelin shinkafa, amma kar ka ce wallahu amarna biha. Saboda abin da suke so su kawo kenan, taimakon su shine taimakon addini. Allah ya samu dace, Allah ya ba mu ikon kiyayewa. A sannan abin da muka faɗa daidai kuma Allah ya ba mu ladan shi. Magana na ƙarshe, ayi haƙuri, shine wai duk lokacin da mutum ya zo yi magana sai malam ya ne ce wai da shi ake yi, kuma ba kira suna ba. To in ka ce da kai ake yi, ka gyara mana, in halinka ne sai ka gyara. Idan ba halinka ba, in kuma ataqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibu wa in yaku sadiqan yusibukum. Sai ka bari, idan ƙarya ya maka, Allah zai kama shi kan ƙarya da maka. In gaskiya ya faɗa, ka gyara, yusibukum ba'd allazi dawa, sai a gyara kawai. Amma ba ka ce kuma zaka je kotu ba. Kotu ba abin da zai kai man ka kai shi ma zai fito, kuma abin da baka so za a ci gaba da faɗa. Allah ya samu zata abin da baka ba da Allah ya ba mu ladan shi. Babu lokaci, mun sake samun dama malam, insha Allah ba za mu yi abin in details. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Bauchi fa matasan fa suna da yawa. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Ba mu fa ebo su ba gaba ɗaya, mun takaita ne. Akwai matasa sosai wanda dai suka samu ne, su ne waɗanda suka gabatar. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Malam Aminu shi ne karkari, addu'a ne nashi. Zai gaya mana addu'o'in da ya kamata mutum ya yi, tunda mun yi jaula akan sunnan, to ya mana bayani akan addu'o'in da ya kamata mutum ya riko da su wajen riko da sunna. Minti 10 ne na malam, shikenan ya karkare. Sai zama na gaba naka. Malam Yusuf kawai ya haƙuri, sai zama na gaba. Shawarwari zuwa ga 'yan media, insha Allah sai zama na gaba. Da shi da barista ma bai samu zuwa ba, sai zama na gaban Allah ya sa mun samu wani dama wajen karatun Allah ya da sa gabatar. Bismillah malam. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidu Salman al-Farisi, wadda yake a nan anguwan bayan makarantar Form 1 Federal Locus. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki, yadda muka taru a nan, Allah ya tara mu a cikin gidan aljanna, da mu da iyalanmu da sauran Ahlus sunna na duniya baki ɗaya. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ji kan malamanmu, ya ji kansu, ya gafarta musu kusakuransu, da malamanmu da malaman malamanmu da iyayenmu da iyayen iyayenmu baki ɗaya. Zan yi magana akan abin da ya shafi addu'o'i da kuma abin da ya shafi riko da sunna, wadda kuma malam ya ce ya ba da minti 10, wadda daga minti 10 kuma ya kasance kamar ya so ya mun fomati. Wadda abin da ya shafi addu'o'i da abin da ya shafi riko da sunna shine ya kamata a ɗan duk da malamai sun yi karatu tun a jiya akan abin da ya shafi definition na abin da ake nufi da sunna. Sunna dai, definition na mafi kyau wadda za a ɗauka a matsayinmu na ɗalibai shine abin da za mu ɗauka shine tarifin da malaman hadisi suka bayar na abin da ya shafi tarifin sunna, inda suka magana akan cewa as-sunnatu hiya aqwalun nabi sallallahu alaihi wasallam wa af'alihi wa taqriratihi wa sifatihi khilqiyya wa khulqiyya wa sa'ir akbarihi, sawa'un akana dhalika qabla al-bi'sa am ba'daha. Shine dangane abin da ya shafi dukkanin wasu abubuwa da suka shafi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baki ɗaya a takaicen takaitawa, inda wasu daga cikin su kuma suka ƙara ga cewa ai in aka ce sunna ba a rufin cewa iya abin da ya shafi dangane abin da ya shafi iya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. A'a, suka ce sahabbai ma da tabi'ai za su iya shigowa ciki. Suka ba da dalili akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin. Suka ce to kaga wannan dalili ne a ce akan cewa abin da sahabbai da tabi'ai suka aikata wannan shi ma za a kira shi dangane abin da ya shafi sunna, ta'arifi na sunna. To abubuwa ne wanda ya kamata a ce mun yi bayani sosai a kansa, amma kuma gaskiya babu lokaci. Sannan muka ɗauki ma'anan sunna a wajen malamai masu wa'azi da kuma irshadi, su ma suna da ta'arifin da suke bawa abin da ya shafi sunna, inda suke cewa ulama'ul wa'azi yuriduna bis sunnati ma yuqabilul bid'a. Suna nufin cewa an aka ce sunna ana nufin cewa duk abin da ya kishiyanci bid'a. Duk abin da aka ce ba bid'a ba ne, to wannan suna kiran shi da suna me suna wannan abin shine sunna. Bid'a dama wannan ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane mu dangane abin da ya shafi lamarin ta baki ɗaya. Na'uzu billahi minha. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kare mu daga bid'a. Malaman wa'azi, a yayin da malami yake wa'azi za a ji cewa yana mai ambatan mutane da cewa wannan Ahlus sunna ne, wannan ba Ahlus sunna ba ne. To dukkanin wanda ya kasance yana riko da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, to shine waɗannan ake kiransu da suna Ahlus sunna a takaicen takaitawa. Sannan fa yuqalu indahum fulanun ala sunna idza amila bima yuwafiqu ash-shar' wa fulanun ala bid'atin idza amila ala khilafi zalika. Suna kiran mutum dan bid'a a yayin da ya kasance yana aiki da abubuwan da suka kasance na bid'a. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Mas'ud yake ya kasance yana cewa al-iqtisadu fi sunnati khairun min ijtihadi fil bid'ah. Mutum ya kasance akwai wasu sunnoni wanda yake tafiyar da su a cikin rayuwarsa, ko da ‘yan kaɗan ne, ya kasance wadda malam yake yawan ambata, Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, shine kan cewa me ku dangala wandon ku, a tsayi da gemu, banda kwaram, banda raraka. To duka waɗannan su ne ake nufi da sunna. Saboda a definition da malaman hadisi suka bayar cewa shine abin da ya shafi dukkan abin da ya shafi halayya da ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana kiran wannan shi ma mai da suna sunna. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya kasance mai mutum ne wanda yake tsaye da kafafuwansa, baya kwaram.
Ya kasance a yayin da ya hijira yana zuwa garin Madina, me ya ce? Yayi lokacin da ya sake taguwarsa, aka ce za a ba da sadakan fili, ya ce a'a, a faɗi nawa ne kuɗin za mu biya. Saboda haka malamai dole ne ya kasance a duk lokacin da kai nufi za ka sayi wani abu, kada ya kasance ka je kasuwa kana tunanin me, kana cewa ne ni ne fa wane, wai din a gane kai ne sai a maka kyauta. Ba wannan ba ɗabi'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'an manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya kasance yakan saya sannan kuma sai ya saya maka kai ma mai abun. Wannan yana daga cikin sunna wadda ya kamata mu ci gaba ɗabbaka ta a cikin rayuwarmu. Ka sayi abu sannan kuma ka saya wa mai shagon. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi hakan kuma nashin ma ya batta a wajen. Akhlaqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine karanta abin da ya shafi tarihin rayuwarsa. Kada ya kasance yara islamiyya a ce ai yau Laraba ne da a yi tarihi, dai a ce ai yau ba za mu je ba, tarihi za a yi ba. A'a, sanin tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma ita ma wannan sunna ne. Haka zalika manya kiyaye tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, matansa, ƴaƴansa, sahabbansa, rayuwarsa da abu ƙarya ne. Shi ma me wannan shi ma sunna ne. To an ce zan yi magana akan abin da ya shafi addu'a. Mafi girman wannan abin da za mu ɗauka shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki yana tare da bawansa a yayin da ya kasance me yana yi masa, yana yin addu'a. Abu na farko abin da za mu fara ɗauka shine addu'a wal ibada. Mu sani addu'a ibada ce. Kada ya kasance a matsayinka na Ahlus sunna kawai kai kana bin su Dakta marigayi Imam Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, ina bin fatawoyinsa, ina bin fatawoyin Albani, ina bin fatawoyin Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah. Ya kasance kawai tunda dai ina bin waɗannan shikenan he in zanna babu wani abun da zan yi. A'a, addu'a ma tana daga cikin sunna, bal ma ibada ce. Bin kana Ahlus sunna wannan bai gwada baka cewa dai ka shakata ka wala shikenan ka sake kai ba wani abun da zaka yi, ai addu'a ne da waɗanda suka kasance wasu ne na daban. A'a, yana daga cikin sunna, bal ma yana daga cikin ibada. Muka koma cikin usulus salasa, me ya fara da shi? Anwa'ul ibada, ya ce me? Addu'a'u. Sannan ya ɗau me? Ya jero sauran abubuwan. Babu lokaci ne, an riga da an cinye lokacin tun ajiya. To kenan kaga wannan yake gwada cewa dole ne addu'a mu kasance a rayuwarmu muna tafiyar da shi dangane da abin da ya shafi bauta wa Allah subhanahu wataala ta hanyar yin addu'a. Hadisin da za mu ɗauka shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisul qudsi da yake cewa yuqalu Allah ta'ala, yaqulu Allah ta'ala, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, wa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu, wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi ba zira'an, wa in taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, wa in atani yamshi ataituhu harwala. Wannan hadisi ne wanda yake da ya kamata a ce an yi sharhi shi, sharhi mai tsawo, amma babu lokaci. Abu na farko dai abin da za mu ɗauka shine muka ɗauki farko da ƙarshen hadisin, ina ga in muka yi magana a kansa ya isa. Shine dole ne ya kasance a yayin da bawa yake yin addu'a ya dinga mai kyautata zatonsa ga Allah subhanahu wata'ala. Kada ya kasance kana Ahlus sunna amma me kana gwada Allah. Dan akwai waɗanda suke yi addu'a amma gwada Allah suke yi. Ya ce to bara dai mu yi addu'a, wallahi ba ibada ka yi ba. Dole ne ya kasance kana mai jin cewa a ranka damuwa ne ta dame ni, kuma ina da Ubangiji wadda shine yake mai biyan bukatun bayinsa. He kasance mai he ka ɗaga hannu sai ka ce Allah Maɗaukakin sarki ina roƙonka da ka yaye min kaza. Da wannan lokacin ka yi ibada. To sai ka kyauta zatonka Allah subhanahu wata'ala kan cewa kai gaye ne, kana buƙatan jicen roba, ya Allah ga kuma ƴar sana'arka ya kasance tela ne ko aski kake yi ko dai wasu sana'a wadda suke ƙananu, sai ga me kaman cewa Allah subhanahu wata'ala ba zai baka ba. Abinda ake buƙata shine kai riko da sababi. Kai riko da sababi, kai dai ka kasance kana bin sunna sannan kuma me kana da sana'a. Ya kasance me a yanda zaka ɗaga hannu, ga sana'ar kan dai ba yadda take, amma sai ka ɗaga hannu ka roki Allah subhanahu wataala, ka ce Allah madaukakin sarki ka bani jicen roba misali na gayu kenan. Idan kuma matashi ne ya kasance ya ɗan kai yadda ya kai, irin su Malam Yusuf ya Allah madaukakin sarki ka aurar da ni, irin su Dari, Allah madaukakin sarki ka aurar da mu kwanan masallacin nan, duk da mun ji yana da silsila, amma dai muna fatan mu ma mu ɗan shiga daga ciki.
Kar ka ga cewa ai sana'ar da nake yar kaɗan ce, a'a, ka roki Allah subhanahu wata'ala da kyakkyawan yaƙinin cewa Allah subhanahu wata'ala zai amsa maka. Kar ka me roki Allah kana me kana gwada shi, ko kana me abin da ya shafi abubuwa wadda suke ka kaman kana gwada Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine muka da ana inda shine ma'anan ana inda zanni abdi bi, ina inda bawa na yake zatuna. Idan ka yi zaton cewa Allah subhanahu wataala zai biya maka bukatunka, Allah subhanahu wataala me zai biya maka bukatunka. To wannan shine a takaicen takaitawa. Malam ya gwada lokaci, za mu kai ga abin da ya shafi nau'i na ƙarshe na wannan din shine addu'o'in da ya kamata mu yi riko da shi. Mu yi riko da shi a matsayinmu na Ahlus sunna. Mun faɗa kan cewa ba daidai ba ne ya kasance, na'am, eh, shine da ba daidai ba ne ya kasance a matsayin mutum na Ahlus sunna kawai shikenan he shantake. Yadda muka ga rayuwar magabata, mu sani ba su kai gargaci har muka kasance muna mai ƙoƙarin kwaikwayar rayuwarsu ba, sai da sai kasance su ma suna mai bin tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar bin mai addu'o'in da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbansa. Addu'a na farko wadda za mu ɗauka shine hadisin da aka rawaito daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi a hadisi mai lamba 2140, yake cewa Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Wannan addu'a ne wadda take da matuƙar muhimmanci sosai, wadda ya kamata mu yi riko da ita. Na biyu shine wadda a cikin fefa da muka gabatar akwai abin da ya shafi ɗan takaitaccen fassara wadda aka yi akai, babu laifi, babu mutum sai ya duba, insha Allah ta'ala zai fa'idantu da shi. Na biyu shine addu'an da yake da Shaddad bin Aus ya rawaito, wadda Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad nashi, hadisi mai lamba 17138, yake cewa Allahumma inni as'aluka sabati fil amri wal azimati ala rushd. Wannan shi ma addu'a ne wanda yake da matuƙar muhimmanci mutum ya yi riko da shi, insha Allah ta'ala zai tabbatu akan sunna. Sannan na uku shine hadisin da Urbatu bin Malik radiyallahu anhu, wadda Imam Tirmizi shi ma ya rawaito wannan hadisi, inda yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa. Wannan hadisi ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, wadda na fara jin a inda na fara jin wannan addu'a shine a wajen babban malami Sheikh Al-Allama Sheikh Yahaya Haifan. A bakin shi na fara jin wannan addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min munkaratil akhlaqi wal a'mali wal ahwa. Hadisi addu'a ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Sannan na huɗu shine wanda yake a cikin suratu Ali Imran aya ta 8, inda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wannan addu'a ne wanda a islamiyu da ka samu duka ƙananan yara an haddace shi. To addu'a ne wanda yake mai matuƙar fa'ida, wanda yake da ƙarfi sosai. Sannan na biyar shine ihdinas siratal mustaqim, wanda wannan kuma yana cikin me? Yana cikin suratul Fatiha. Wadda na shida kuma shine sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗi wannan sayyidul istighfar inda safe yana mai yaƙini akanta, idan ya mutu zai shiga aljanna ne direct. Ba ni na faɗa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa. Haka zalika idan mutum ya faɗe ta da yamma yana mai yaƙini, yana mai tabbatar da abin da ya faɗa a cikin zuciyarsa, to shi ma idan da yamma ne ya mutu a daren, Allah subhanahu wata'ala zai kai shi mai aljanna direct. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa. Na bakwai wadda shine na ƙarshe shine wadda ya kasance bakan damiya ga mai gidanmu Imam Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, wadda a duk lokacin da ya tashi zai karatu da ita yake fara budewa bayan ya gama muqaddimansa, shine Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal gina. Allah madaukakin sarki ya ji kan Dakta, Allah ya rahamshe shi, Allah ya albarkaci bayansa, Allah ya albarkaci bayansa, iyalansa da ɗalibansa, Allah madaukakin sarki ya ƙara haɗa kansu baki ɗaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Har ƙari kai. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu daman wannan muhadara da aka shirya na goron sallah ko kuma zuman sallah ko? So Allah ya saka wa waɗannan matasan malamai da alkhairi. Irin waɗannan matasan malamai da ake ganin su kaman ilimin su bai kai ba, suna garaje wajen wa'azi. Iyayenmu da suke da shekaru sama da namu da yayinmu sun san farkon Izala haka ta fara. Matasa ne masu ƙoƙari suke ta wa'azi, kuma a hakan suka ƙwato mutane daga ɓata da bid'a. Da wannan ƙarancin ilimin nasu, su Malam Sama'ila Idris da su Malam Bawa Mai Shinkafa da sauransu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya gafarta musu. Su ne suka yi ta wannan gwagwarmaya har Izalan ta kafu ta yi ƙarfi. To duk waɗannan matasa suna wa'azi yanzu a haka, wani yana ganin ƙarancin ilimin su ba aibi ba ne. Duk wanda ka ji yana aibanta su shine yake da matsala, shine bai san salo ta da'awa ba. Ita da'awa ba sai mutum ya tara ilimi mai yawa yake fara wa'azi ba. Ina fata ana fahimta. Akwai alim, akwai da'i. Da'iya daban, malami daban. Malami wanda ya cika ilimin sa ya bunƙasa daban, sannan kuma mai wa'azi kuma abin da ya karanta ya sani na gaskiya ya isar wa mutane, wannan abu daban. Don haka waɗannan matasa da suka yi wa'azi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙara wa ilimin su albarka. Mutanen wannan anguwa da suka ba da lokaci, ba a yi sallah da wuri ba yau har wajen ƙarfe 9. Allah suka yi haƙuri suka jure, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan anguwa namu Allah ya ƙara masa albarka gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki ya saukar da albarka, ya kare mu daga dukkan wani sharri. Ɗan uwa da suka zo wannan karatu daga nesa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wannan shine ina ganin ƙarshen wannan muhadara. Muna ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.